Da mun kai alkawari za mu yi, akwai mutanenmu da ake riƙe waɗanda har da su ya janyo ƙarin a zo a yi zaman nan, ko ba gaskiya ba? Yawwa, kuma baya ga haka akwai mutanenmu da jami'ai naku sun ka kama da tare da mashin da bindiga ƙwara biyu a nan bisa ɗin ƙoramar. To don Allah ina mai roƙo waɗannan yaran ko su a taimaka a sako mana su, saboda su ma ba wani laifi suka yi ba. Gudansu ya tsaya nan bisa gulbin in, gudansu ya shiga gari nan in mara ya zo ya masu sayayya, sun haura za su koma, sun ka haɗu da jami'ai, sun ka tare suka yi masu attack, sun ka anshe masu kaya, sun ka haɗa da su, sun ka tai da su. To dan Allah dan Annabi, a bisa zama, a bisa taimako, a'a, a nan ɗin ma ina roƙon wannan a nan ɗin, a nan yanki su ma waɗannan kun ji roƙo na, ba wani abu bane iyaka face wannan. Da waɗancan mutum uku ne an ka riƙe mana ko huɗu, har da saura ba a sako ba, da su waɗanga su ma ƙwara biyu. Yawwa.
Kada wani ya je ko mu Hilani ko cikin mutanenku wani ya kai wani ɓatanci, to kan shi fa, ko Bahillace ko wani ya je ya yi laihi a ce shi ne ko yaron shi. Kuma kun ga mu ba ku san mu ba, shi kuka sani yankin ku ko? To, da farko ya gaya muku ya zama da ku. An shi amana shi. To in kuka riƙe amana shi, kun riƙe dahir. In kuka shi amana shi, kun shi amana yankin. Mu dai ƴan Ɗan Musa ne. Yawwa, ko me ake shan ba ruwanmu. Misali, tun daga inda aka tsaye da mu, Allah ya tsaye da mu. In kuka riƙe kanku, in kuka ɓata kanku, kuma domin ko kuma cikin jama'a mu wani ya je can ya yi wani abu wai don ya ɓata tsarin nan, to wallahi ya kuka da kanshi, ko Bahillace ko Bahaushe. Kuma mu ma shugabanni waɗanda ke zuwa suna kai mana suka ga ɗiyanmu, ga ƙannenmu, da magana da muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, ko Bahillace ko Bahaushe. To idan muka kama wannan da maganan nan, shi ma ya kuka da kanshi. Annamimanci bai da kyau. Annamimanci bai da kyau. Wannan da ka gani shi ya kai mu wanga abu. Wanga da ka gani shi ya kai mu wannan abu. Mutum bai sani ba, kawai a je a shirya ƙarya, hasada a haɗa shi da abu. Kana shan baka san abun da aka yi ba, don wani a'a ya yi ƙauri shan ka je ka yi laifi shan. Ko ko a'a su wani su ake magana da su, su ne shugabanni suke tura mamu kaza, suke tura mamu kaza. To ko Bahillace ko Bahaushe ya samu mu iri wannan ya riƙe shi har mu zo garai. Haza wassalam, a huta lafiya.
Malam Sani, mun gode ƙwarai.
Ciro abin suna. Nan da kuke gani tawagar sasanci ce wanda ta shigo ƙaramar hukumar Matazu.
In yau za ta kashe mutum 10, gobe sai ta ga 20. In jibi ta kashe 20, gata sai ta ga 30. Ba daji ba, ba karkara ba. To kaga kau a mu talakawa da sauranmu, in mun biye ma gwamnati neman kuɗi take yi. Tsakanina ga Allah ba wani abu ba, neman kuɗi kawai take yi, ba don Allah ake yi. In dai don Allah ake yi, to da wannan abu bai faru. Kuma mu a mu na ƙauye babu ruwanmu da siyasa. In dai zama na tsakani ga Allah aka ce a yi, to a yi na tsakani ga Allah, babu ruwanmu da wannan siyasa, ba mu hana a yi ta ba. Wanda ya shiga ya je ya yi siyasa ce ta abin nan. Amma ba a cewa yanzu mu a Hilani ba mu da sauran daraja a rugage, kamar yadda shi hakimi ya faɗi, rugagen da ya ce ya sani sama da shekara 30. Tsakanin shi da Allah yanzu cikin sama da 30 nan a je kaddara a samu ruga sama da 40. Yanzu zai je ƙirga ruga 10 wurin? To adalci aka yi masu, su ba 'yan ƙasa ba ne? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Sannan duk da Hausawan da ke nan a koro su mana. Akwai inda ba 'yan ta'adda? Eh? Tsakiyar Ɗan Musa duk inda kai in ka tadda gida huɗu biyar, sai ka tadda na shiddan ɗan ta'adda ne. Tsakiyar Matazu in ka tadda gida huɗu shidda bakwai, sai ka tadda na takwas ɗin ɗan ta'adda ne. A haɗa a koro su mana.
Amma mu an nuna mana ƙabilanci, komi ba mu sani ba. To wannan da za a yarda ta wuce kawai, in dai abu ya faru a tsaya a ja mai layi, wane aka yi aka yi kaza, don Allah kada a ƙara. A yi ma wannan mutane faɗa kada su ƙara. Ƙaddara in yaranmu suka kuskure ya samu suka kama wani suka to da shi daji, a nemi shugabanni, a nemi alfarma a maido shi. Idan ɓangaren ƙaddara jami'an tsaro suka kuskure wasu yaranmu suka kama, a nemi shugabanni a yi haƙuri a bado shi. Ko a ƙaramar hukumar nan hata mu duk zaman da muka waje wata 4, akwai mutanen da muka kai complaint an kama mana, amma har yau ko ɗaya ko zancen magana. To gaskiya mu ga tsakaninmu gaskiya. Da irin wannan zama a fara shi a ce bai yin ƙarko, barin shi ya yi alheri, kowa ya zanna yanda Allah ya yi shi. Ba dai mai iya hana wani abun da Allah ne ya bashi, ko ba gaskiya ba? To ni duk hidimar da za a yi da ni zan iya faɗa ma mutane bakin gaskiya ta, gaskiyar lamari mu za mu tsaya mu ga ma kanunmu gaskiya. Ku sarakanmu na gargajiya, abun ya fi ƙarfin ku yanzu, makirci ya yawa a saboda ba ku da fawa a kujerinku, saboda ba a kallon ku da rahama. Mun san haka. To a tsaya a gaya ma jama'a gaskiya. In mu talaka za mu kare kanmu. Su dai jami'an tsaron da ake gani suna nan, jami'in tsaro dai yana nan. Yau za a je awo, ba abin da zai ƙara ma in ba bakin ciki ba, bai zuwa dai ya kwato ma. Jibi za a koma awo ma, bai zuwa ya kwato ma. Gatan jibi za a koma, bai zuwa ya kwato ma, kuma bai ɗauko ya maido ma madadin abin da aka ɗauka aka ba. To amma kuma kuke da matsala tun da kuke kai complaint. Da abin da aka yi da ba abin da aka yi ba, za ka ji an ce ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Su kuma sai a turo su don da sun koma mun ko kurciya ba su kashe, a ce an kashe mutum 10, a ɗauki kuɗin su a ba su. Inda kuka duba nan bindiga ce, in ka taho ka kashe ɗan bindiga, ina bindigar? Ka ɗauke ta ka maida ta mana shaida ka kashe shi. To wannan duk makirci ne. In dai za mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya. Amma duk zaman da za a yi, in dai an san ba za a iya taka ma jami'in tsaro burki, to gaskiya ni har in ga zaman nan bai da amfani. Dama ai faɗa ake gudu. To in kau ba a taka ma abokin faɗa burki ba, me amfanin zama? Baka yarda da ni ba, ban yarda da kai ba. Ka gan ni, na ganka, har inda ƙarfinka ya ƙare, har inda nawa ya ƙare. To ina za mu kai ƙarshe? To don Allah, don Annabi, mu ma kanmu ƙiyamar laili. Yawwa. Sannan kai ma DPO na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, kafin mu kai ga zama da ciyaman ɗinmu, dama ina da wannan ƙorafi. Gaskiyar lamari, in dai wannan abin muna so ya ci mana gaba, to duk alhormar da muka biɗa a tsaya a yi mana. In kuma kuka biɗa, mu tsaya mu yi maku. Shine daidai. Ba ku rena mana ba, ba mu rena maku ba. Shine ku rega mana, mu rega maku. Amma dai ai abun kunya ne a ce mu biɗi alhorma ba a yi mana ba. Abun kunya ne ku biɗi alhorma ba a yi maku ba. Babu wanda bai son ɗan uwan shi. Ko ba gaskiya ba? Saboda ni wannan abu ya bani mamaki. Tun da ranar da aka yi wannan abu, aka yi maganganu, ni da kancin kaina na kira, babu wanda ban kira ba, na faɗa mai tsakanina ga Allah, wani i, don Allah da Annabi yaran nan a sake su. Yaran nan ko a sake su ko ba a sake su ba, su hana abun da aka yi niyyar yi. To amma in adalci aka tashi aka sake su, wanda duk inda kai, duk wanda ko baka taɓa sanin su ba, baka taɓa ganin su ba, aka ne aka ce ayi haka, ai zaka ji daɗi, ai rayuwa shi. Kowa da irin martabar da Allah ya mai. Ko? Saboda haka mu yi ma kanmu faɗa, kuma mu yi ma kanmu ƙiyamar laili, mu ruha ma kanmu asiri domin Allah, in dai gaskiya muka tashi. In kuma shin ba gaskiya muka tashi ba, to Allah kawai sai ya mana maganin abun al'amari gaba ɗayan shi. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka ina ma kowa fatan alheri, Allah kuma Ubangiji ya sa wannan abun da muka yi amfananne ne.
Allah ya cika mana buri yau. Mun daɗe muna neman wannan taimako ga Allah. Saboda dukkan abokaina na mun rabu da su gaba ɗaya. Ni hahen Matazu ne, duk wanda aka ga baya na yake. Wannan wasu sai da su ji labarin Matazu san ta. Muka san Matazu na aka iya mu iyaye da kakanni, kama irin suna iyayenmu ne. Sun ɗora mu hanya ta kirki. Amma yanzu hanyoyin nan sun bi sun lalace gaba ɗaya. Amma kuma na yi godiya da Allah ya kawo wannan lokaci. Allah tabbatar da alkhairi. Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya kiyaye shaiɗanci a lamarin. Kuma mun gode. Allah kuma sauke ku lahiya. Bayan haka nan Allah zaunar da mu lahiya. Muna da yarori wanda sun gama karatu, amma yanzu sun sake karatu kuma. Sun gama karatu kuma sun sake karatu. Amma kuma Allah Ubangiji ya taimaka mana. Tunda Allah Ubangiji ya sauyin wannan hanya a yahe ma juna. Kuma mun gode. Allah sauke ku lahiya. In Allah ya yarda da yardan Ubangiji, nan da kwana 5 muna cikin Matazu. So muke mu zaga dan karɓi hanyar nan da aka bani wadda nake tuƙa mota. Ko nake amar man da ita. Rika tuƙa motar nan. Kuma na gode, Allah saka da alheri, Allah mai da ku gida lahiya. Kuma Ubangiji Allah tabbatar mana da alheri. A huta lahiya.